Sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sake ayyana dokar ta ɓaci a wasu yankuna na jihohin Difa da Tawa da kuma Tilaberi sakamakon yawaitar hararen ta'addanci da take fuskanta a kan jami'an tsaronta. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya duba tasirin wannan mataki a yaƙin da ƙasar ke da ta'addanci, ga kuma rahoton da ya mana.
Yawaitar hare-haren dai an lura da shi ne a daidai lokacin zagayowar shekara guda da kafa kawancen ƙasashen Sahel na IOS, ƙungiyar da aka kafa da zumar daƙile ayyukan ta'addanci a yankuna na ƙasashen uku, kamar yadda sanarwar majalisar ministocin ƙasar ta Nijar ta nunar, inda ta haka ne aka ɗauki wannan mataki na sake ayyana dokar ta ɓaci, wadda ake ganin za ta ƙara wa jami'an tsaron dama a ayyukan da suke na yakar ta'addanci ba tare da wani shamaki ba. Alkasum Abdulrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya ce ta la'akari da abubuwan da ke wakana a ƙasashe makwabtan ƙasar kamar Mali, Burkina Faso da ma Najeriya, ɗaukan wannan mataki na dokar ta ɓaci na da fa'ida sosai.
Ba a iya tahiyar da operation cikakka a cikin wani lokaci irin haka sai in an ɗauki wannan dama. Ita kuma wannan dama in aka ɗauke ta, tana ba jami'an tsaro, sojoji da jandarma da duka jami'an tsaro cikakkiyar dama a shari'ance na bincike ko saurare ko kamawa ko gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba tare da a ce sai da izinin wani alkali mai shari'a ba da sauransu. Tana sauƙaƙa al'amura cikin ayyukansu, ba kawai na cikin daji ba, kai hamma cikin gari bisa yankunan da abin ya shafa.
Bisa tsarin doka ne dai mai lamba 38 na ranar 13 ga watan Agusta na 2024, taron majalisar ministocin ƙasar na baya-bayan nan ya ɗauki wannan mataki na tsawaita dokar ta ɓaci a yankin Difa da wasu yankuna na jihar Tawa da Tilaberi, don ƙarfafa matakan tsaro da kawo ƙwarin gwiwa ga ayyukan sojoji masu yakar ta'addanci a ƙasar. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Omar Sule na ƙungiyar farar hula ta FCR ya ce ganin cewa mulkin soja ne kuma sojojin ne ke gudanar da ayyukan samar da tsaro, a nashi gani ɗaukan wannan mataki ba zai kawo wani sauyi ba.
Muna ganin cewa da shi wannan état d'urgence kamar dai suna ne, amma bai da cikakken fa'ida kamar inda iko ne na farar hula. To, ala kulli hali, yau gwamnati ita ce ke jan ragama kuma ita ta san abin da ya kamata, don haka muna ganin tana iya ɗaukar mataki duk da ta ga dama.
Ɗaukan matakai na musamman wanda doka ta ba da dama a ƙarƙashin wannan tsari na daƙile ayyukan ta'addanci da sauran ɓata gari masu neman ta'adda zaune tsaye a kulle yamma, a cewar Kabiru Isa, shugaban ƙungiyar farar hula da ke kula da kare hakkin ɗan adam da kuma harkokin tsaro. Lalle cikin wannan yanayi da ake ciki, wannan mataki shine ya dace.
Wannan mataki a cikin sha'anin tsaro shine ake ce ma hangen nesa, domin yana ba da damar killace inda 'yan ta'adda ke ƙofar rago kuma da kusaye waɗanda suke shigowa domin su zaka su aikata aikin asha. To, abin da muke fata ga al'umma, su kuma su kula kawai yadda sun ka saba da ba jama'an tsaro goyon baya domin yaƙi da wannan ta'addanci a cikin yankunan da an ka killace inda ake gana abin yana kamari.
Ya zuwa yanzu dai babu wani takamaiman adadin jami'an tsaro ko kuma na farar hula da suka mutu sakamakon hare-haren na ta'addanci a tsokin wannan lokaci da ake ganin 'yan ta'addan na yawaita kai hare-hare. Amma kuma matsalar ita ce yadda ake ganin sannan a hankali ko a yankin jihar Dosso mai maƙwabtaka da Benin da ba saba ganin iri-irin waɗannan hare-hare ba, 'yan ta'addan na yin kutse daga ƙasashe makwabta.
To baya da haka, kiran da za mu yi a nan shine 'yan ƙasa wanda suke zama a ɓangarorin da aka ɗauki wannan matakai domin kyautata rayuwa ta al'umma da kuma yin nasara a yaƙe-yaƙen ta'addanci da gwamnatin take yi a wannan lokaci. Yana da kyau al'ummar da suke zaune a wannan yankunan su bi doka da oda kamar yadda gwamnati ta shimfiɗa domin ba ma ma'aikata damar yin aikinsu sau da ƙafa ta yadda za su yi aiki cikin sauƙi ba tare da shiga hurumin fararen hula ba. Wannan matakan dai an ɗauke su ne domin tafiyar da harkokin tsaro, wato domin yaƙi da ta'addancin da ake yi a wannan lokaci, na ƙoƙarin da gwamnatin take na ganin ta kawar da duk wata barazana ta ta'addanci wanda ake fama da su a wannan yankunan. Babban abu mai muhimmanci a nan shine duk wasu mutane wanda suke wannan yankin shine su saurari wannan kiran da gwamnati ta yi, su kuma bi dukkanin umarnin da gwamnati ta shimfiɗa akan a guje ma fice shige da fice a lokacin da gwamnati ta bayyana, domin za a iya gamuwa da ɓacin rana. A irin wannan lokutan gwamnati, ma'aikata masu tsaron ƙasa kama daga sojoji, jandarmomi da ma wasu ma'aikatan da suke kula da shige da fice na al'umma.
Za su iya farmakar fararen hula wanda ba a gane cewa fararen hula ne ba. Shi ya sanya muke ƙara kira ga 'yan uwanmu 'yan ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar da ai haƙuri a biyu doka da oda. Wannan abu ne wanda gwamnati ta ɗauka domin kare rayuka, ba domin ta gallaza ma wasu wanda ba su ji ba su gani ba. Wannan shine babban abin da ya sanya muke ƙoƙari ta kowane ɓangare. Duk lokacin da gwamnati ta fito da wata sanarwa, muke ƙoƙarin sanar da ku a kan lokaci domin ku yi amfani da irin haka, domin guje ma irin abubuwan da ya faru a cikin ƙasar Mali a 'yan watannin da suka gabata, wanda sojoji suka yi ringa lugudan wuta a kan fararen hula wanda ba su ji ba su gani ba. Biyo bayan kiran da gwamnatin ta yin, fararen hula suka yi biris da wannan kira da gargaɗi da gwamnatin ƙasar ta yi musu. Hakan ya sanya muke ƙara tuna ma 'yan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a kula a kare rayuka. Wannan dokar ba za ta dawwama ba a kowane lokaci ba. Za a yi ta ne kamar wasu 'yan kwanaki, daga bisani kuma za a fitar da ita. Zandar TV Ventika ce ta shirya muku wannan labarin.